Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barkatu masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan shiri na musan addinin mu daga titi, inda cikin cewa Ubangiji a yau ma muna ɗauke da tambayoyin mu guda uku. A menene ma'anar kasaru, sannan da wa da waye ƙasar ta kansu, sannan kuma raka'a nawa ake gudanar da kasaru? Ku biyo mu dan kallon yadda za ta kasance.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Me suna malam?
Suna na Tasiu Adam mai maganin ido.
To ga kama mun ga a bakin tasha kake ko?
Eh, ni ma a bakin tashar nake.
Yani to muna so za ka yi mana bayanin me ake nufi da sallan ƙasar.
Sallar ƙasar kamar sallar matafiya wanda suke da doguwar tafiya, za a iya tsayawa idan an samu masallaci sai a tsaya haɗa salloli gaba ɗaya ya bai da ita raka huɗu.
Raka'a nawa ake?
Raka huɗu.
Kar makallawo, za ga mana sallan ƙasar raka'a nawa ake?
A to, alhamdulillah, ita sallar ƙasar wani sauƙi ne da addini ya zo da shi ta bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Don mutumin da ya kai wasu 'yan milamilai, ana cewa daga mil 7 zuwa 8, wasu sun ce ƙasa da haka ma, duk sallar da ta kama ka daga wannan lokaci zaka iya, in mai huɗu ce zaka iya yin biyu. Shine kamar rukusa, sauƙi da Allah ya kawo mana cikin addinin musulunci.
To kamar da wa da wa kenan sallan ƙasar ta hau kansu?
Sallan ƙasar ta kama kamar matafiyi wanda na gama zangon tafiyarsa ta nisa, ko direba wanda shi ko da yaushe yana kan hanya, ko kuma mutumin da ya je wani gari wanda ba zai gaza kwana 4 a garin ba, wani abu ya kai shi, in ya sai ringa sallah biyu biyu, amma banda asuba da magariba.
So muna so za a gaya mana mecece sallah da ake kira ƙasar.
Sallah kasaru.
Na'am.
Wallahi ban sani.
Sunana Abdulmalik.
To da alama ma cikin tasha za ka shiga.
Eh, a nan ma nake aiki.
To ko zaka muna so za ka gaya mana menene ake kira da sallah a kasaru?
Sallar kasaru ita ce sallar matafiya wacce in mutum zai yi doguwar tafiya, a maimakon huɗu sai a yi mai minus 2, ya raka'a biyu. Ta wannan haka yake.
So idan kuma mutum ya kasance a sallah ƙasar zai dawa dawa ta kansu kenan?
Dawa dawa ta hau kansa kamar ya?
Wayanda ma'ana wayanda sallah ƙasar ta hau kansu.
Eh, su ne dai masu irin doguwar tafiya haka, a ce daga gari kaza zuwa gari kaza.
Yanzu kamar ni dan ƙarami da ni kawai sai in sallah ƙasar.
A ba yallaɓai, kalle kafa kayi biyar ɗina.
To muna so za ka yi mana bayani akan sallar ƙasar.
Eh, kaman wani iri kenan?
Ma'ana me ake nufi da ita?
Kasaru kaman kai tafiya ne mana, in kai tafiya shine za ka yi kasaru. Kamar yanzu misali in sallar raka huɗu ne, za ka yi ƙasar ka yi raka biyu. Haka ne.
To da waye da waye sallan ƙasar ta hau kansu kenan?
Eh, matafiya.
Matafiya?
Eh.
Ko da yaro ko babba?
Eh, ko da yaro ko babba.
Inda zai tafiya zai yi ta.
Eh, haka ne.
Masha Allah. Kama kallawa, muna so ka faɗa mana mecece kasaru.
Ƙasar sallah ce ta matafiya, kuma ana yin ta ne a yayin da mutum ya bar gari ya yi nisa da inda yake. Akwai wasu adadin kilomita, su ne ba zan iya gane adadinsu ba. Idan ka yi su, to za ka tsaya ka in sallah ta kama ka, maimakon raka'a huɗu za ka yi raka'a biyu. Shi ne ƙasar.
To aka kallawa, da waye da waye wanda ta hau kansu kenan?
Dukkan mutum baligi, mace da namiji, ta hau kansa.
Muna so za ka yi mana bayani ne akan mai sallar kasaru.
Sallar kasan ana yin ta a nutse, sannan kuma ana sayan shanaye da me ana yankawa, ana ba da, ana sarka da namomi.
Dan dakata.
Sannan kuma ana ba mutane wanda ba su da ƙarfi, ana ɗan tallafa musu, wanda kuma suke da ƙarfi suna tallafa mana ƙasa da su.
Muna so za ka gaya mana me ake nufi da sallar kasaru.
Na'am.
Sallan kasaru.
Sallar kasaru. Eh, sallar kasaru, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana yadda ake sallar kasaru, yadda zai kamata a yi ta, amma yadda ya tsara mana ita a addinin musulunci ta fi kama akan matafiyi. Wala Allah matafiyin nan idan zai yi tafiya, yadda wannan almuru zai riske shi ko dare zai riske shi, zai iya kintatawa ya yi sallolinsa a taƙaice, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana addini an nasihatu. Yawwa, ko ba haka ba ne? Kuma addinin musulunci ya zo mana da sauƙi akan idan ka auna tafiyar taka kaga za ka iya rasa azahar a jam'i, za ka iya rasa la'asar a jam'i, za ka iya rasa magariba a jam'i, za ka iya rasa isha akan jam'i, sai aka takaita maka akan za ka iya yin wannan sallolin.
Bisa sunna yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar.
Waye da waye sallan ƙasar ta hau kansu?
Na?
Waye da waye sallan ƙasar ta hau kansu?
Matafiya. Na.
Ko na yan matafi sallan ƙasar ta hau kansu?
Matafi wanda yake tafiyar shi ba wadda take ta kusa ba ce, wadda ba ta kai abin nan ba, wadda ta kai nisan kamar kilomita 3 ko 2, za ka iya yin sallar ƙasar.
To raka'a nawa ake gudanar da ita?
Raka'a biyu ce.
Kama kallahu, a sunan malamin?
Sunana Sunusi Aliyu.
To muna so za a gaya mana me ake nufi da sallan ƙasar.
Sallan kasaru. Sallan kasaru ita ce sallan da matafi idan zai yi yake yin ta raka'a biyu.
To da waye da waye sallan ƙasar ta hau kansu kenan?
Duk matafiyin da inda ya tafiya, kamar tafiya ta kama daga nan zuwa Zaria haka, za ka iya kasaru. Misali matsayin kilomita dai irin 10 ko 20 haka, za ka iya sallan kasaru.
To masha Allah, mun gode, Allah saka. Ga kare alama matafiyi ne, ga jakaka a rataye ko?
Insha Allah.
To za a gaya mana menene ake nufi da sallar kasaru?
Sallar ƙasar ban sani ba.
So salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Aka kalla, sunan malamin?
Sunana Muhammadu Rabiu.
To muna so za a gaya mana menene suwaye da waye sallan ƙasar ya hau kansu?
Sallar ƙasar ya hau kansu. Kamar matafiya haka wanda suka yi tafiya kilomita kamar 20 zuwa 30, sallar ƙasar ta hau kansu.
Kansu. Na'am, raka'a nawa kuma ake gabatar da sallar ƙasar?
To raka'a biyu ake yi.
Na kamar ma daga tasha ka fito ko?
Eh, daga tasha na fito.
To muna so za ka faɗa mana menene ma ake nufi da sallan kasaru?
Sallar kasaru. Kasaru abin da ake nufi ta matafiyi ne ya dace da ya kasaru. Da wannan idan kamar yanzu idan misali aka ce tafiya ta kama ka ba ruwa haka, to ba ma maganar ruwa ba, wannan taimama kenan. Idan abin da ake nufi da kasaru, kamar yanzu kamar matafiyi shi ya dace da ya kasaru, amma mutumin da yake cikin gari da ruwa da wannan kasaru ba ta kama shi ba, ba zai yi kasaru ba.
To muna so za a gaya mana suwaye da waye sallan ƙasar ta hau kansu.
Sallar kasaro matafiya wayanda za su yi tafiya daga wani gari zuwa wani gari, to su ne ƙasar yawa kansu.
Na'am, to kuma sallar raka'a nawa ake yin ta ƙasar?
Raka'a biyu ake yi.
To hajiya, gashi dai da gani tafiya zaki ko kuma tafiya ke kai?
Wallahi kuwa zan yi tafiya ne.
To shikenan, muna so zaki gaya mana me ake nufi da sallan kasaru.
Sallan ƙasar ana nufin sallan matafiya kenan.
Sallan matafiya. To waye da waye sallan ƙasar ya hau kansu?
Eh, duk wani matafiyi inda yana da cikakken lafiya ko ma a kwance ke, sallan ƙasar ta hau kan shi.
Me sunan malamin?
Sunana Abdullahi Yahaya.
To malam, muna so ka gaya mana a waye da waye sallar ƙasar ta hau kansu.
Sallar ƙasar ta hau kansu kamar matafi.
Matafi. Kuma raka'a nawa kenan ake yin ta?
Biyu ce.
Na ga ma kaman gashi a cikin tasha miki. Ko?
Eh, na'am.
Na'am, da alama ko dai matafiyi ne ko kuma dai mai ɗaukan matafiya.
Muna ɗaukan matafiya.
To malam, kar mukallahu, za a gaya mana, muna so gaya mana me ake nufi da sallan kasaru.
Sallan kasaru sallah ce wacce idan ta kama ka akan hanya. Alal misali daga inda ka bar gonakin garinku ake cewa, ko kuma kilomita 75 ko 70 daga garinku, duk inda azahar ta same ka ko la'asar, to a nan za ka tsaya ka haɗa su ko ka yi su raka'a biyu. Na'am.
To kamar magariba in ta kama ya za ka yi, raka'a nawa za ka yi?
Magariba idan kana tafiya ta kama ka, to lokacin da za ka yi ta, to sai ka yi ta raka'a uku, sai ka yi ishanka raka'a biyu ka ci gaba.
Me ake nufi da sallar kasaru?
Eh to, sallar kasaru ma wanda matafiyi kenan ko shi yake sallar kasaru. Eh.
To mun gode, Allah saka da.
Amin Allah.
Sunana Morocco.
Maroko.
Eh.
A karawa kallahu, za a gaya mana a waye da waye sallar ƙasar ta hau kansu, sannan kuma za ka gaya mana raka nawa ake yin ta.
Eh, sallar kasaru raka'a biyu ce. Tana hawa matafiya.
Matafiya.
Matafiyi kamar dai ka bar garin ka haka, in ka je to zaka dinga yin sallah raka'a biyu. Yawwa, wannan shine sallar kasaru.
To mun gode.
Masha Allah.
To masu kallon mu, kun ga yadda tattaunawar mu ta kasance, inda muka zo muka tattauna a wannan guri na Kano Line wanda yake jihar Kano. Duba da cewa tambayar tamu ta shafi abin da yake ɓangaren matafiya.
Inda muka yi tambaya akan menene sallar kasaru, sannan kuma da wa da waye sallar ƙasar ta hau kansu, sannan kuma raka'a nawa ake yin wannan sallah ta kasaru, inda muka samu amsoshi mabambanta. A sallar kasaru sallah ce wacce shari'a ta shar'anta kuma ta samar wa dan uwa musulmi ragi akan yanayin ya zamanto yana da tafiya, wanda zai yi sallah raka'a biyu a maimakon raka'a huɗu a sallolinsa guda uku, da sallar azahar da sallar la'asar da kuma sallar isha'i. Inda kuma ta hau kan wanda yake baligi ne musulmi, wanda kuma yake matafi. Sannan kuma ana yin wannan sallah raka'a biyu ne.